Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine bidiyo na biyu na abin da za ka lura da shi kafin ka ainihin sai cryptocurrency. Misali yanzu ga mu a kan chart ɗin ainihin BTC USD. In kun kula, akwai wani zane a nan guda uku, Bollinger Band ne wayannan. So duk lokacin da ya zamana kasuwar ta daɗe akan lower channel na Bollinger Band, wato zanen na ƙasan wannan da kuke gani purple ɗin nan, to tana ɗan bouncing. To amma ya danganta, kamar yanzu is a very good time to buy. Dalili saboda Bitcoin ɗin ya sauka, kuma ba wai Bitcoin ba, za ka samu in shi ya sauka, kusan dukkan sauran currencies ɗin su ma za ka ga sun sauka. Misali yanzu ga Ethereum, shi ma the same thing, although za ka ga Bitcoin is trending down, amma shi Ethereum is ranging. Wanda kamar idan mutum yana yin futures trading ne, is better ka yi trading a Ethereum ba Bitcoin ba. To kuma baya ga ainihin shi indicator na Bollinger Band, akwai relative strength index, shine a ƙasa nan gashi, za a gan shi an rubuta mai RSI a ainihin ƙasan shi, shine relative strength index ake cewa. To shi ma in kana so, if you want to capitalize kaman on spot trading, yawanci wanda spot traders ba sa su ba holding suke yi sosai ba. Kuma although ni ma I'm also trading spots ɗin. Kamar a wannan wajen da yake, za a ga layuka guda uku sun yi surrounding ɗin ainihin chart ɗin. Akwai yellow a sama, ja a tsakiya, purple a ƙasa. To lokacin da candlestick chart ɗin ya zo ya taɓa purple na ƙasa, it's time to make an entry, you buy. So if you buy from this place, it will take you maybe kamar 3-4 days kana cikin kasuwar ma kana gaining profit. So irin wannan strategy ɗin, kamar yanzu wannan chart ɗin daily chart ne. Akwai wanda shi ba zai iya haƙurin har sai an samu wannan formation ɗin na daily ba, ya yi kamar kwana huɗu biyar yana duba, yana speculating kafin ya shiga. So sai ka dawo lower time frame. Yanzu kamar nan gashi 4 hours time frame. So mai 4 hour time frame, trades ɗinsa will be faster than mai kallon daily chart. Though shi ma mai kallon daily chart ɗin will also look for lower time frames for entry. To amma mai lower time frame will enter faster and go out faster than wanda shi da daily ne zai shiga ya daɗe. Haka mai 1 hour time frame shi ma kuma ga nashi. Wanda confirmation ɗin gabaki ɗaya za ka samu, when it is a rightful signal, you will see almost the same confirmation. Za ka ga Bollinger Band ɗin candlestick ya taɓa shi daga ƙasa ko daga sama. Idan sayarwa za ka yi daga sama, in siya za ka yi daga ƙasa. So har akwai wanda za ga shi 15 minutes ma yake duba. Akwai wanda shi 15 minutes yake duba, akwai masu 5 minutes ma. Wanda wani za ka ga 5 minutes zai duba. To amma dai the most important thing shine a kula da indicator da za a yi trading da shi ɗin. Misali ga Bollinger Band yanzu, kaga in the next few minutes the market is going to go up. Why? Saboda RSI RSI ɗin nan yana lower channel, Bollinger Band yana lower channel, so za ta yi, it is going to reverse. That's how market ɗin yake aiki. So sai mun sake haɗuwa a video na gaba. A yi ƙoƙari a subscribing kuma a liking videos ɗinmu. Na gode, sai mun sadu.